Dankalin Turawa ɗaya ne daga cikin nau'in abinci da jama'a ke marmari, wanda jihar Filato na daga cikin jihohin da ke kan gaba a nomansa da safararsa zuwa sassa daban-daban na Najeriya kan farashi mai sauƙi. Sai dai a halin yanzu, dankalin Turawa ya yi tashin gwauron zabi ta yadda ba a iya samunsa da sauƙi kamar yadda aka saba a baya. Dalilin hakan ya sa muka zanta da wasu masu sayar da dankalin Turawan a Jos, babban birnin jihar Filaton Najeriya.
Dalilin da ya sa shi ne ba dankali a kasuwa, and then kuma crisis da aka yi ya affecting price na dankali, domin an destroying dankalin mutane a gonaki. Shi yasa dankali din baya kasuwa, shi yasa price din ya haura.
Wannan shekara ba mu taɓa sayar da dankali kamar yadda muke sayar da shi a wannan shekara ba domin tsadan shi. Ma ya yi tsada sosai, amma duk da ka tsadan shi dai ana ƙoƙari dai da siyawa. Domin dalilin da ya sa dankali ya yi tsada wannan shekara shine ya haɗu da su yadda komi ya yi tsada, kuma ga rikici-rikici da aka yi kwanaki da yawa, mutane dankali su a gona ma ya kai daidai shurbe. An riga an je an tura shanu a kai, wayansu ya kai ma bai ma kai wani wuri da za a ce shurbe ma ya dan tashi duk an tura shanu. Wayansu sun gudu, sun gudu ma, masu noman ma sun bar gidaje, wayansu ma ba su iya sun yi noman ba. Dalilin da ya sa dankali ya yi tsada kenan sosai. Wanda an tona ma wayansu an sa wuta, wayansu ma wanda ya ɗan riga ya ɗan yi ɗin ma sun tona sun bi sun sayar da shi a wulakance don ba wurin da za a ajiye. Shi ya sa dankalin yanzu ya yi tsada sosai a yadda ba mu taɓa tunanin za mu iya mu sayar da dankali ba, amma ga shi kuma ya yi dubu ɗari da buhu yanzu na 120,000, 110,000, 100,000 bisa ga manyan shi.
Gaskiya ya yi tsada sosai, ban zato zai kai haka ba, amma yadda yanayin gari yake, komai dai ya shuɗe. Muna roƙon gwamnati dai ya ɗan duba yanayin kasuwan, ya ɗan tausayawa talakawa don su samu su ma su biya buƙata.
Wanne mataki ya kamata a ɗauka don magance tsadar dankalin, duba da cewa tuni manoma sun koma gona?
A yi ƙoƙari a kawo su security yadda masu noma, domin yawanci masu gonan su ne suka gudu sun bar gidajensu da wurin da ya kamata su zauna su yi gona, shi yasa kayan ya tsada. Idan za a iya tura security sai yadda za a kawo zaman lafiya, ko ya koma gida a je a yi gona, abinci ya sauka, ko ya samu ya ci. Amma yayin da masu gonan ba su nan a gida, to dole komai zai yi tsada. Kaɗan da suka iya suka yi, to ka gani dole mutane za su yawa kai. Kuma a yi magana da masu dabbobi, kowa yadda zai dinga lura da daban shi, kada ya je a yi barna.
Kasancewar yanzu lokaci ne na damuna, tuni ruwan sama ya fara sauka, ana sa ran farashin dankalin zai sauka da zarar wanda aka noma ya shiga kasuwa.